Kirana ga gwamnan jihar Zamfara da kuma gwamnan jihar Benue shine wannan gayyata da aka yi musu dai kada su zo, ba ta da tushe, ba ta da makama a kundin tsarin mulki na Najeriya. Sannan ina kira ga gwamna ya huskanci ayyukan da ya kai ji ƙoƙari cika alƙawuran da ya ɗauka na yaƙin neman zaɓe na inganta rayuwar al'umma da kuma raya birane da karkara. Wannan kiraye-kiraye da wasu ƙungiyoyi ke yi da kuma wasu marasa kishi da kuma waɗanda suka jahilci me ake ce ma kundin tsarin mulki na Najeriya na shekara ta 1999 wanda aka yi kwaskwarima. Babu wani sashe ko wani sakin layi na kundin tsarin mulki na Najeriya wanda ya ba da dama na cewa a saka dokar ta ɓace a jiha. Babu inda aka ba shugaban ƙasa dama ya ma demokuraɗiyya zagon ƙasa ko mata karan tsaye ko ya ma kundin tsarin mulki na Najeriya a wannan karan tsaye. Saboda a bisa haka sashe na 188 shi ya ba kawai 'yan majalisar dokoki na jiha na cikin, amma bai ba shugaban ƙasa dama na ya gwamnati. Kuma bisa wannan tsari akwai sharuɗa. Sannan sashe na 195 shi kuma yana bayani don gwamna ya mutu ko aka yi suspended ko kuma ya zama a yanke da ya samu ko kuma cikin nan ne. Sannan sashe na 300 wanda shi tun da sakin layi na 1 har na 11 babu inda an ka ba shi dama ya tura gwamna da don gwamna. Wannan abu da aka yi, an yi kuskure kuma an yi ma a tsarin mulki na Najeriya karan tsaye. A bisa ga haka wannan kiraye-kiraye da suke yi na cewa a sa dokar ta ɓace a jihar Zamfara da jihar Benue da jihar Plateau, wannan maganganun banza ne, ba su da tushe, ba su da makama. Shugaban ƙasa bai da hurumi a kundin tsarin mulki na Najeriya. A bisa ga haka wannan kiraye-kiraye da suke yi, sannan abin da shi wannan sashe na 300 da ya ce idan akwai yaƙi ana kashe-kashe kuma akwai haɗari ga al'umman mazauna wannan jiha, to sai ka bincika shi. Ita kanta jihar Rivers faɗa akai, wa aka kashe? Sannan kiraye-kiraye da aka yi na jihar Zamfara, ai ba yaƙi ake ba. Ƙaramar hukumar mulki ta Shinkahi tana yaƙi da ƙaramar hukumar mulki ta Ƙaura ko ta Zurmi, ko ƙaramar hukumar mulki ta Gusau tana yaƙi da ta Tsafe, ana kashe-kashe na rayuka da dukiyoyi. Haka kundin tsarin mulki ya ce.
Amma Alhaji Sani Abdullahi Shinkafi, wato su masu kiraye-kiraye suna duba da irin rashin kwanciyar hankali da zaman lafiya da masu hare-hare 'yan ta'adda suke kaiwa a jihar. Wasu na zargin gwamna da kasawa da cimma manufofin samar da zaman lafiya. Wannan na iya ganin cewa a saka wannan doka ta ɓaci kamar yadda aka yi jihar Rivers. In aka dubi ita Benue, ana ganin rikici da ke tsakanin Fulani makiyaya da dai sauran wasu ɓangarori da ake ta nan da can. Wannan ne yasa ake ta kiraye-kiraye. Baka ganin kamar su waɗanda suke kira suna kan hanya?
Wannan kiraye-kiraye, kamar yadda na gaya maka, bai da tushe balle makama. Sannan baya da babu inda cikin kundin tsarin mulki na Najeriya idan aka ba wannan shugaban ƙasa nan dama. Sashe na 14 sakin layi na biyu cikin baka na kundin tsarin mulki na Najeriya, abin da ya ce wajibi ne ga gwamnati ta samar da tsaro da rayukan al'umma da walwalarsu. To.
To idan ka dubi shugaban ƙasa na Najeriya, shi dokan Najeriya ko kundin tsarin mulki na Najeriya ya ce shi ne a kwamandan askarawan Najeriya. Shi ke naɗa inspector na 'yan sanda general, shi ke naɗa duka askarawan Najeriya, shi ne chief of air staff, chief of army staff, chief of defense staff, chief of naval staff, da duka duk wasu jami'an tsaro. Gwamna bai da 'yan sanda, bai da civil defense, bai da DSS, bai da sojojin ƙasa, bai da na ruwa, bai da na sama. Gwamna bai da hurumin ya ba ko kurtun ɗan sanda umarni. Babu jiha ba ta da 'yan sandan kanta. Gwamna Dauda Lawal ya ci ma a yaba mashi da ƙoƙarin da ya yi na kawo wasu 'yan sa kai da Maiduguri, 'yan civilian JTF 500.
Su 500.
Su 500. Sannan ya kafa kuma Community Protection Guard, wanda sauran gwamnatoci da suka gabata sun kafa makamantansu, amma ba su ba su kayan aiki irin yadda ba su kayan aiki ba. Idan ka haɗa wa'annan 'yan sa kai da civilian JTF da ya kada Maiduguri, ka haɗa da wannan Community Protection Guard na jihar Zamfara, askarawan Zamfara ake ce musu, aƙalla sun yi rabin jami'an tsaron da akwai jihar Zamfara. Sai dai ba su da kayan aiki irin na jami'an tsaro, tunda ba su da jirgin sama, ba su da kunkuru, ba su da AK-47, ba su AK-49, ba su da rocket launcher. Amma zuwansu ya sa an samu sauƙi, inda jami'an tsaro ba su iya shiga, wayannan sukan shiga. Saboda kiraye kiraye matsalar Benue kuma matsalar ce manoma da makiyaya. Shi kai ne Ortom gadon matsalar tsaro, Dauda gadon matsalar tsaro ya yi shi kai ne. Sannan idan ana kiraye kiraye a sa dokar ta ɓace jihar Zamfara, ita mici jihar Borno, mutum 40,000 an kashe cikin shekara 15, mutum miliyan 2 aka can suka baro ƙauyukansu da gidajensu. An ɓata dukiyoyin al'umma, an ɓata, kashe sojoji, an kashe ɗan sanda, jami'an tsaro. Mici jihar Yobe, mici jihar Niger, mici jihar Kaduna, mici jihar Katsina, mici jihar Sokoto, gaba ɗaya kashi 2 bisa 3 in an ka ce a sa dokar ta ɓaci duka har ƙasar su ta raba sai an sama dokar ta ɓaci.
To kenan a waɗannan misalai da ka bayar na da nuni da cewa kila shugaba Bola Ahmed Tinubu da kila wasu magoya bayan shi ba sa dubar jihohin da gwamnatin APC take mulki, ana targeting kila inda wato gwamnatin PDP take mulki. Wasu na ganin cewa wannan ɗauke daidai da shugaba Bola Ahmed Tinubu ke yi ko kuma tsare-tsaren shi da magoya bayan shi suna da manufar ci da kulli cewa dole sai an yi gwamnatin APC. Ne ra'ayinka?
To wannan kuma a ni ba zan iya ce maka ko suna so ko da ƙarfi ko da yaji a yi jam'iyyar APC ba. Shi da duk wanda ka ga an zaɓa gwamna ya koma wata jam'iyya, a me bature ke cewa bai da Hausa ake cewa bai da morality, bai da abin nan, kamar mutum ne wanda bai da tawakkali, kuma bai da kunya, kuma bai da tauhidin cewa Allah shi ya ba shi gwamna. Ba Bola Tinubu ka ba da gwamna ba, ba kuwa ka ba da gwamna, Allah ya ba da gwamna. Kamar misali gwamnan jihar Zamfara, lokacin da hito takarar gwamna shi aka da kowa, duk wani mai babban riga wanda ka iya cin zaɓe jihar Zamfara bai tare da shi. Amma da Allah ya tashi kafa aya ce, Allah ya zo ya yi shi gwamna. Bello Matawalle ba a tunanin ya zama gwamna, kwana 5 Allah ya batsar da gwamna, Allah ya ba shi gwamna. So wannan a taƙaice abin da 'yan manuniya ke nuna da shi shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da su ministocin shi da jami'an tsaro da duk wani wanda da ruwa da tsaki cikin harkar tsaro ya riga ya kasa gaya ma mutane gaskiya, suna cikin alƙawallan da shugaban ƙasa ya kasa gwamna, domin gwamna bai da ɗan sanda. Ba abin da gwamna ke illa kawai ya ba da logistic support, shine ya ba su taimako, ya ba su agaji. Sannan idan ka dubi abin da ke faruwa jihar Zamfara, mutane da yawa suna yi harkar bikiri ana siyasantar. Gwamna ya sai motoci ya raba, ya ba 'yan nan askara kayan aiki, ya sai ma 'yan sanda motoci, ya ba civil defense motoci. Shi ma ke nema tola ya haka da ziyara. Amma game da matsalar, duk wanda ya ce gwamna ya ɗauko laifi azaba gwamna, to ya jahilci ne ake cikin tsarin mulki, kuma ya jahilci ne ake cikin aikin
Bari mu duba Wannan idan har kuka ga wannan kiraye kiraye da kira su ko kuma an gayyace su majalisar ƙasa domin su ba da ba'asi, wanda rashin ba da ba'asi wanda yake gamsashe zai iya sababa ko wannan ƙorafe ƙorafe da kake, kina ganin kamar wannan zai iya zama kamar naɗin tabarma da hauka da ya kamata a cikin ta gwamnatin tarayya ta kawo kamar da tsaro kasa wata ke yasa take so ta gudu da gudu gwamnatin jiha ne da aiki game da?
A Hausa na cewa tabarmar kunya aka ce a kwashe ta da Hausa. Wannan su da majalisar wakilai na ƙasa, kwamitin an san ƙorafe-ƙorafe na al'umma, bai da hurumi, ko ita kanta majalisar sukutum ta dattawa da dattijai da kuma majalisar wakilai ta ƙasa ba ta da hurumin ta gayyaci gwamna ya zo ya ba da bahasi a gabanta. Sashe na 88 da sashe na 89, abin da ya ce 'yan majalisar wakilai su gayyaci waɗanda an madahin iko na gwamnatin tarayya. 'Yan majalisar dokoki na jiha su adda hurumin su kira gwamna gabansu ya ba da bahasi. Abin da ake ce ma separation of power shine ana ce masu ma su yi, domin ita kanta Najeriya abin nan ce ne ake ce ma ƙasa ce mai zaman kanta, federalism ce. Na gane ko abin gane mai ake ce mata da Hausa, jamhuriya ce mai zaman kanta. Saboda haka cikin wannan jamhuriya sai an kai kashi, akwai abin da ake ce ma tiers of government: ita gwamnatin tarayya, gwamnatin jiha, gwamnatin ƙananan hukumomi, sannan da gundumomi ko mazaɓu. Ba su da hurumi. Ɗan majalisar jiha ba zai je aikin ɗan majalisar local government, shine kansila ba. Ɗan majalisar dokoki ba zai zo aikin ɗan majalisar wakilai ko ɗan majalisar dattawa da ƙasa ba. Saboda haka kowa kundin tsarin mulki na Najeriya ya gindaya mai ga yanda aikin shi zai kasancewa. Saboda haka ba su da hurumi gwamna ya tabbatun su, ba su da iko, ba su da dama za su gayyace shi. In har kundin tsarin mulki na Najeriya ya hana kotu ta gayyaci gwamnati gurfana da shi gaban kotu sai wa'adin mulkin shi ya kare, to wani hurumi da 'yan majalisar wakilai na ƙasa ma matsayi na kwamiti su gayyace shi? Sannan sashe na 11 sakin baka na huɗu shi ma ya haramta ma 'yan majalisar wakilai ko dattawa na ƙasa su gayyace su. Sannan ba su da hurumi. To in suka ɗauki aikin 'yan majalisar dokoki na jihar Zamfara ko 'yan majalisar dokoki na jihar Benue, idan gwamna zai kasafin kuɗi, zai zo Abuja ya kawo masu kasafin kuɗi? To su ta'a, tunda kundin tsarin mulki ya ce 'yan majalisar dokoki na jiha kashi 2 bisa 3 su yabba dama su tantance kasafin kuɗi na jiha. Saboda haka wannan shirme ne, yawo da hankali ne. Idan shugaban ƙasa zai huskanci aikin shi, huskanci aikin shi. Ni inda na ga kasawa ina 'yan majalisar dattawa na ƙasa da 'yan majalisar wakilai na ƙasa, me yasa ba za su gayyato hafsan hafsoshin shi na Najeriya ba? Me yasa ba za su gayyato jami'an tsaro gaba ɗaya ba ya zo ya ba da bahasi me yasa suka kasa ga matsalar tsaro a Najeriya?
An sha yin haka.
Ba a noma, ba a kiwo. Su kirawo jami'an tsaro, shugabannin tsaro Najeriya, su tambaye su, ba gwamnoni ba, domin gwamnoni ba su da hurumin su ba kuɗin sanda umarni.
To Alhaji Sani Abdullahi Shinkafi, wannan dai takaddama da take ta kai komo, akwai mutanen da ke ganin idan fa aka ci gaba da tafiya haka, al'amarin zai iya gagara kwandila. In aka ce yau an ɗauki wannan gwamna an sa doka ta ɓaci a jihar shi, gobe an ɗauki wancan, jibi an ɗauki wancan, daga ƙarshe abin zai iya zama ruwan dare. Idan haka ta ci gaba da faruwa, menene makomar dimokuraɗiyya? Menene makomar su gwamnoni? Kana ganin gwamnoni ba sa cikin haɗari?
Abin da haɗari ba gwamnoni a cikin haɗari ba, ita kanta demokaradiyya a cikin haɗari, domin yanzu zai zan kundin tsarin mulki na Najeriya bai da wani tushe kuma bai da wani makoma. Sannan kuma dokoki na zaɓe da dokokin ƙasa da zan kuma ba su da wani makoma, ba su da wani tasiri. Sannan idan ba a hankali ba, sojoji Za su samu hanyar da za su kurɗo su anshe mulki. Dama an ce sai in bango ya tsage kadangare ke samun wurin shiga. Lokacin da aka yi ma Shagari juyin mulki shekara ta 1983, abinda sojoji suka ce, dalilan da suka ce lokacin da aka yi juyin mulki aka sa Buhari shugaban kasa na soja, suke faɗin cewa saboda tattalin arziki ya lalace, 'yan siyasa suna wawura dukiyar mutane, suna wawura kuɗin mutane, suna sata kuɗin mutane, babu ana samun tashin hankaluluka. Lokacin da aka zaɓe ana samu takaddama da UPN da NPN da GNPP da NPP. So suna ganin cewa da PRP, suna ganin cewa to bari su shigo su ƙwace mulkin nan. Shi dalilan da suka ba da. To yanzu kuma idan aka ci gaba da taya haka, akwai dalilan da suke iya hangowa: ga matsalar tsaron, ga matsalar tattalin arziki, ga matsalar noma da kiwo ya lalace, ga yunwa, ga talauci, ga rashin aikin yi, ga shi yawo da makamai ta ko'ina ana bullowa da su cikin wannan ƙasa. To wannan abubuwa shine a haɗari na wannan karan tsaye da wannan ɗoki ɗoran da ake. Babu hujja, babu dalili da shugaban ƙasa zai ɗauka tsohon soja ya kai shi matsayin kantoma a jiha. Wannan abu da aka Ribas ba daidai ba ne. Ya kamata shugaban ƙasa ya canza wannan abu. Yan majalisa, akwai doka yanda 'yan majalisar wakilai da 'yan majalisar dattawa na ƙasa sai sun samu kashi 2 bisa 3. Shin lokacin da an ka ce an tabbatar da a sa a dokar ta ɓaci a jihar Rivers, 'yan majalisa nawa suka je ƙuri'a na wakilai ko na dattawa?
An yi mai karan tsaye.
Abin da muke cewa kenan, mu ba wai muna aron bakin wani gwamna muna ci mashi albasa ba ne. Mu muna ƙoƙari ya za a yi a samu mulkin demokradiyya mai ɗorewa, a bi doka da oda. Amma ba mutum yana ganin ba kawai da yana samu giyan mulki ya zo yana ma demokradiyya karan tsaye. Wannan ba za mu yarda da shi ba. Za mu ci gaba da fafutuka, za mu ci gaba da faɗin gaskiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in ka ga abun da za ka faɗi gaskiya ka faɗe ta, ita ma ka sadaka ne. Idan kuma ka ga abu wanda ake na ɓatanci wanda ba na ƙwarai ba, ka yi kira, ka yi ce a hani ga abun nan. In ka haka ne, shi ma sadaka ne. Sannan idan ka yi murmushi, ka yi ga ɗan uwanka musulmi, ka yi mashi dariya, ka yi mai musulmi murmushi, shi ma sadaka ne. So mu mun sadakar da wannan abu, mun yi kira da cewa abubuwan da ake ba daidai ba ne, kuma don mu yi koyi da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma mun yi kira ga a yi abu a faɗi gaskiya, kuma mun faɗi gaskiya, kuma mun za mu samu wannan ladan.
Alhaji Sani Abdullahi Shinkafi, menene shawarwarinka da za ka bayar musamman ga su waɗannan gwamnoni biyu da suke kan sarari yanzu, wato gwamnan jihar Zamfara a Dr. Dauda Lawal Dare da kuma gwamnan jihar Benue, suna kan sarari kan game da wannan badakala da ake? A matsayinka da ɗan siyasa mai sharhi akan yau da al'amuran yau da kullum, me shawarar ka zuwa gare su?
Shawarar da nake ba da shine su je su gaya ma shugaban ƙasa halin da jihohinsu suke ciki, su gan shi ido da ido.
Kafin lokacin da za
Sannan wannan gayyata da aka yi musu, kada su je, kada su je, don babu su da hurumin da za su gayyata su, babu. Kuma 'yan majalisar ma kada su je, domin su ma ba su da hurumin da za su gayyata 'yan majalisa, domin public petition da aka ce a yi ba ce an kai a yi ƙarar 'yan majalisa ba. Su ma 'yan majalisar dokoki suna da irin wannan kwamiti a majalisar dokoki su na jihohinsu, saboda su ma kada su je. Sannan muna nan muna tuntuɓar lauyoyinmu a ƙungiyance, za mu sa majalisar dokoki da shi shugaban majalisar dokoki kotu da wannan kwamiti kotu, domin mu dakatar da gwamnonin nan, mu hana su zuwa wajen wannan kwamiti. Babu hujja, babu hurumi da za su gayyace su. So haka muna nan muna tattauna da lauyoyinmu a ƙungiyance, shine ƙungiyar masu fafutukar kawo zaman lahiya da jin daɗin walwalar al'umma a Najeriya. Haka wannan mu za mu je a matsayinmu na ƙungiyance, yadda suka ce civil society suka yi masu takarda, suka faɗa masu ƙorafe-ƙorafen da ke faruwa jihar Benue da jihar Zamfara, cewa an samu ware 'yan majalisu suna haɗa wa junansu. Idan 'yan majalisu suna da matsaloli da junansu, su shirya da junansu. 'Yan majalisun jihar Zamfara 18 'yan PDP ne, guda shida na APC.
Waɗanda suke zuga su suna son su je su ta faɗa, su ta faɗa nan, mutum nawa ya taimaka masu su zo su ci zaɓe? In yau son samu ne, wani ɗan APC ka farin ciki a ce Dauda a gwamna, ko wani ɗan APC ka farin ciki a ce waɗannan 'yan majalisar dokokin da sun ka ware sun kai turjiya suna faɗa da junansu su ci zaɓe? Saboda haka yaudarar su za a yi, cin amana su za a yi. An yaudare mu, mu ma an ci amanar mu, za a amfani da su sai an kai an gama wangacin kasuwar. Wallahi sun kira wa'annan shugaban na APC, dan ni na imani har ga Allah babu wani ɗan PDP wanda zai shiga cikin wannan dambarwat. Haka in suna dawowa su bi 'yan uwansu 'yan PDP, 'yan majalisar dokoki na jihar Zamfara, su bi gwamna da mataimakin gwamna, su shiryawa junansu ya yi masu, su je su yi sulhu. Shi kai na shugaban majalisa, kakin majalisa Biliya Moriki bai yi daidai ba da aka taɓa na majalisa bai daidai ba.
To muna ci gaba da tattauna tare da Alhaji Sani Abdullahi Shinkafi, wato Wamban Shinkafi, dan siyasa a jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya, kuma mai sharhi akan al'amarin yau da kullum. Babban abin da ke da jan hankali, wasu na ganin cewa wani hatsaniya ne da wani tashin hankali ake so a kawo ma yankin arewa, musamman wannan arewa maso yamma, me maso kudu. Me zaka ce game da wannan al'amari?
Arewa maso yamma ta riga ta shiga cikin tashin hankali. Jihohi biyar da muke da su a arewa maso yamma, akwai buƙatar 'yan siyasa su haɗa kansu, musamman jihohin Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina, Naija da dai sauran duk jihohin da suke da wannan matsaloli na siyasa na tsaro, musamman ita jihar Zamfara inda muke da ƙaramin ministan tsaro. Ya kamata ya haɗa kai ne da gwamna mai ci yanzu, a ajiye siyasa gehe. Shekara ta 2027 har yanzu ba ta yi ba. Wannan gwamna mai ci yanzu har yanzu bai yi da adadin shekara 2 bisa mulki ba. A zo mu aje duk wani bambancen siyasa, mu haɗa kai. Akwai abin da ya faru satin da ya gabata, baƙin ciki.
Na menene?
Babban limami na farko na masallacin garin Maru aka zo aka yi garkuwa da shi da wata 3 zuwa 4, da 'ya'yan shi guda uku aka kashe su, aka kashe jika ne bayan an kai kuɗin fansa.
Ya subhanallah.
Garuruwa Galadi, Tsibiri, Bayan Ruwa, duk ƙauyukan da ka sani cikin ƙasar Maradun babu wanda da kwanciyar hankali. Ƙananan hukumomin Ƙaura, Gusau, duk yawancin ƙananan hukumomi ba abin da gwamna ke iya yi. Shi kuma ƙaramin ministan tsaro yana da damar da ya iya kaiwa ga shugaban ƙasa, ga mataimakin shugaban ƙasa da waɗannan hafsan hafsoshi, ya zo ya ce a taimaka ma jihar su bisa ga halin da take ciki. Abin da muke so, ƙarin sojoji da jami'an tsaro. Abun baƙin ciki, abun takaici, a cikin jihar Zamfara za ka isko soja yana sato makamai da daidai a je a yaƙi 'yan ta'adda da su, yana sai da 'yan ta'adda a cikin jihar Zamfara. Ba zargi ba ne, abu ne ga zahiri wanda ya faru, ni ina da shaida. Abu ne wanda shi ma za ka isko ɗan civil defense ɗin nan su ma an kama yana safarar miyagun makamai da ƙwayoyi yana kaiwa maɓoyar 'yan ta'adda. An kama 'yan sanda cikin wannan hidima a jihar Zamfara. An kama masu sai da babura, masu sai da ƙwaya, masu kemis, masu rubabbin alƙalai da lauyoyi, rubabbin 'yan sanda, rubabbin sarakuna.
Menene mafita?
To ina za a zo a ɗora ganin laihin gwamna? An turo soja ya zo ya kare lahiyar mutane, dukiyoyin mutane. Gwamna ce je ya sato bindigogi ya sai da mai kai maɓoyar 'yan ta'adda. Wannan ba haka ba, gaskiya ba ne.
Menene da yake lokaci na hararen mu?
Abin da an mafita shine a zo a haɗa kai. Kuma a wannan jihar Zamfara, ƙaramar hukumar mulki ta Isa, ƙaramar hukumar mulki ta Zurmi, ƙaramar hukumar mulki ta Sabon Miya, ƙaramar hukumar mulki ta Goronyo, ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi, duka sun yi iyaka da Jamhuriyar Nijar. Ya za a yi a dace shigowa da miyagun makamai da ƙwayoyi a haramtaccen hanya? Ya za a yi a shirya ga matsala, a yaƙin ta'addan da masu ƙarfi musu gindi? Ba a tsaya ana ta dambarwar siyasa, ana tashi hankalin siyasa ba domin a karkata hankulan mutane.
Muna tare da kai, Alhaji Sani Shinkafi.
Kamar yadda na ɗauko bayanai, akwai hanyoyi da za a yi a Gyara waɗannan matsaloli. Ya za a yi a samu ma mutane aiki yi? Ya za a yi a inganta ilimi? Ya za a inganta noma da kiwo? Ya za a hana shigowa da miyagun ƙwayoyi da makamai? Ya za a yi a riƙa sanar da Turai mutane illoli, a ɗore masu wa'azi illolin shiga irin wannan abubuwa? Abu wanda ya zama kusan ruwan dare game duniya. Ka isko basarake ciki, ka isko wani malami ciki, ka isko mai sai da abinci, ka isko mai sai da kayan sanyi, ka isko jami'an tsaro ciki. Ka gane ko? To kaga abu ne ya riga ya ɗace a cikin al'umma. Kuma sannan gwamnan da aka ta kiraye kiraye shi Dauda shi ya kawo matsalar tsaro jihar Zamfara, ba gadon ta ya ba. Shi kai ne Bello Matawalle ba gadon ta ya ba. Shi kai ne Aliya na Benue ba gadon matsalar tsaro ga Ortom ba. Ko kuma gwamnan Plateau ba gadon ta ga Simon Lalong ba.
A cikin dakika ɗaya, menene saƙonka ga shi gwamnan jiha, shugaban ƙasa da sauran al'umma gabaki ɗaya?
A kira na ga gwamnan jihar Zamfara da kuma gwamnan jihar Benue shine wannan gayyata da aka yi masu dai kada su zo, ba ta da tushe, ba ta da makama a kundin tsarin mulki na Najeriya. Sannan ina kira ga gwamna ya huskanci ayyukan da ya kai, ji ƙoƙari cika alƙawulan da ya ɗauka na yaƙin neman zaɓe na inganta rayuwar al'umma da kuma raya birane da karkara. Sannan ina ƙara ja hankalin shi kada ya kuskure 'yan siyasa su karkatar mashi da hankali, su jaya mashi da hankali, su ci gaba da ayyukan shi na raya karkara. Sannan ina kira ga shi ke ne shugaban ƙasa ya mai da himma wajen cika alƙawallan da ya na yaƙin neman zaɓe, ya sa mutane ayyukan yi, ya sa mutane tsaro, sannan a samu yadda za a yi kwaskwarima ga tattalin arziki ƙasa. Sannan shirin nan da aka ce kwanon nan na samu hasken lantarki, solar panel, da aka ce za a hana shigowa da shi, to ya sani cewa wannan shi ke ne ba karamar illa ce ba ga gwamnati, domin talaka za a ƙara matsawa domin matsala da ake fuskanta ta wutar lantarki a Najeriya. Wannan shine kirana. Sannan ina ƙara kira ga shi ke ne ƙaramin ministan tsaro da sauran 'yan siyasar jihar Zamfara, mu zo mu haɗa kai mu ba gwamna goyon baya, domin matsalar tsaro ba matsalar gwamna ba, matsalar kowa da kowa ce, domin a ci da jihar Zamfara, a tsamo jihar Zamfara ciki halin da take ciki, kuma mu ji tsoron Allah mu daina siyasantar da matsalar tsaro. Sannan ina kira ga 'yan siyasa su talakawa, duk wanda ya zo da maganar tsaro shekara ta 2027, to su bi shi da kuwa.
Wato duk da lokaci ya riga ya kawo jiki, amma a ƙarshe an ce sai da daɗi ya zo da sai da aka zo daidai. Wato duk wanda ya kawo matsalar tsaro cikin kamfen ɗin da zai yi a shekarar 2027 a jihohin nan, musamman jihar Zamfara, a bi shi da ihu.
A bi shi da ihu ko a ɗan haɗa da 'yan duwatsu.
Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi. Muna godiya ƙwarai da gaske, Alhaji.
Godiya, Allah saka alheri.
Ka tattauna tare da mu kuma ka ba mu lokaci muka tattauna. Da fatan wani lokaci za mu samu cikakken lokacin ka, akalla awa ɗaya, mu tattauna da kai a cikin irin wannan shiri domin samar da manufa mai kyau, alƙibla mai kyau ga Najeriya gabaki ɗaya. Muna godiya ƙwarai.
To muna godiya, Allah saka alheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.